Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin, kuma wannan tashar tamu mai albarka ta Equity TV da ke watsa dukkanin shirye-shiryenta a decoder StarTimes a mita 133, birnin Kebbi, tarayyar Najeriya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da za mu kawo muku wannan shiri na musamman. Sunana Abdulrahman Abdulrahman da zan jagoranci wannan shirin, kuma duka wannan shiri na musamman za mu yi duba ne kacokan game da wannan zaɓe da ya gudana a ranar 25 ga watan nan na Fabrairu da muke ciki. Kamar yadda aka sani, an gabatar da wato zaɓe na gama gari, wato kama daga na matakin shugaban ƙasa zuwa na wato 'yan majalisar dattijai da kuma na wakilai da ya gudana a dukkanin faɗin ƙasar nan. To sai dai bayan kammala wannan zaɓe akwai rahotanni da suka biyo baya daban-daban, musamman a wannan jihar Kebbi da muke ciki. An ga yadda wato sato kasa katsi ta game a wannan zaɓen da ya gudana. Na farko shine wato jagoran siyasar jihar Kebbi da na ɓangaren jam'iyyar adawa, Sanata Adamu Aliero, shine ya samu nasara a wato kujerar majalisar dattawa ta ƙasa, inda wato ya kayar da gwamna mai ci, Sanata Atiku Bagudu. Yayin da a can Kebbi wato ta kudu kenan, a nan ma wato aka kayar da wato sanata mai ci Bala Ibn Na'Allah, wanda Garba Lawal Maidoki ya samu nasara. To sai dai a yankin Kebbi ta Arewa akwai wato rahotanni da suka biyo baya da cewa akwai fa yiwuwar za a sake zaɓe a mako mai zuwa. Da dai sauransu. Waɗannan batutuwan su ne za mu yi nazari akan su, kama daga wannan jihar tamu zuwa matakin ƙasa baki ɗaya. Domin tattauna muhimmin wannan maudu'i ko wannan wato fasali da muka ɗauko, muna tare ne da wato tsohon wato shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, wanda ba baƙo ba ne a fuskokin wato 'yan jihar Kebbi a kuma wannan gidan talabijin, kana tsohon kantoma, shine Alhaji Umaru Na Mashaya Dike. Ranka ya daɗe, muna maka barka da samun halartar wannan shirin.
Masha Allah.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Kamar yadda muka sani a shirye-shiryen baya, idan kuna bibiyar mu, Alhaji Umaru Na Mashaya ya alƙawarin cewa bayan wannan zaɓen ko ya ta kaya za a fa gan shi. To gashi kuma ya dawo a yau. Muna maka godiya da samun halartar wannan shirin namu da kuma ka dawo domin ci gaba da yi wa 'yan jihar Kebbi da ma ƙasar wato bayani. Batun zaɓe da aka gudanar a wannan makon da ya gabata, mun ga yadda ta kaya, an yi zaɓe, abubuwan da suka auku sun auku. Amma bari mu fara daga nan jihar Kebbi. Jagoran ku a ɓangaren adawa, jam'iyyar PDP, ya samu nasara wato a takarar da yake ta majalisar dattawa. Daidai lokacin da aka bayyana cewa ya samu nasara, wato kamar romo ne ya dahu sai kuma a ga wato naman ɗanye. Abin nufi wato ana tsaka da murna sai wato murna ta koma ciki. Kuna murna jam'iyyar PDP ta samu nasara nan, a kuma matakin ƙasa sai ga sanarwa daga hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC cewa wato ɗan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ya samu nasara. Wannan ne aka ce ya dasu shi wato ya dafi duk abubuwan da kuke shirya. Akwai wanda suka shirya aka ce liyafa iri-iri da wato murna da shagulgula. To amma dai wannan sanar da aka ba su ta kawo cikas. Me za ka ce dangane da wannan zaɓen da ya gudana?
Da farko ina isar da godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiya ta ga shugaba, uba, jagora na siyasar jihar Kebbi, Sanata Adamu Aliero.
Gare ku za ka ce, ka ce jagoran mu. Akwai ɓangare ba su ce su ba jagoran su ba.
Alhamdulillahi, ai Adamu Aliero ya wuce akwai ɓangaren da ka cewa ba jagoran su ba ne. Adamu Aliero shi a gwamna na biyu a jihar Kebbi na farar hula. Kuma shi Allah ba dama ya zama gwamna, ya jayo sanata, ya jayo gwamna Ɗakingari. Ko mutum ya so haka ko bai so haka ba, haka Allah kaddari a yi. Kuma ya sake zama da wannan gwamna Ɗakingari ya ƙare, kuma ya yi ruwa da tsaki ya jayo gwamna Atiku Bagudu. Ko mutum bai so sai ya faɗi haka insha Allahu. Saboda kaga kenan ya zama uba, ya yi har gwamnoni biyu, kuma zai yi na uku da yarda Allah. Shi ya yi gwamna, ya kafa biyu, kuma zai kafa na uku da yarda Allah.
Kamar yadda shi ma kafa shi aka yi ko?
Saboda haka, alhamdulillahi. Ai a samu mutum a kafa shi ya kafu, har ya kafa alheri na. Kamar mutum na a haihe shi ya haihu.
Bai zama ɗan tasha ba, aure ya haihu, ai arziki na.
A samu jikoki.
Saboda haka Alhamdulillah, Adamu Aliero, in ma wasu sun ka kafa shi, Allah ya saka musu da alheri. To dashen da sun ka ya albarka, don shi kullun dasawa ya kai. Kuma har yau ba a samu wani gwamnan da wani ya dasa shi ba Adamu Aliero ba, in ji Allah.
Na'am. An yi zaɓe kamar yadda na
Kamar da kaka maganan zaɓen shugaban ƙasa bai hana mu yin duk abin da mun ka shirya na bukukuwa domin musulmai muke.
To.
Kuma musulunci muka yi.
Amma abin da
Dama Allah da rahama ce shi ka ba da mulki, biɗa shi mun ka yi, amma ba su a hannun Allah yake. Allah ya shirya Tinubu zai zama shi za a faɗi cewa ci zaɓe. Ba mu hasada da aikin Allah, mu musulunci muka yi. Idan Allah ya ƙaddari zama ne shi ne alheri, muna roƙon Allah ya kama mishi. Idan akwai wani abu illa ta zama ne, Allah shi taimaki al'ummar Najeriya, shi kare mu daga wannan illa.
Na'am.
A nan kuma matsayinmu da 'yan siyasa musulmai, Allah da rahama ce ya ba Adamu Aliero nasara, ya ba Maidoki nasara, kuma da yarda Allah zai ba Mallama da sauran 'yan takararmu duka, su Ɗan Jami'a, su Ibrahim Bello da sauransu nasara da yarda Allah duka. Duk 'yan takararmu na PDP da yarda Allah za su yi nasara in Allah ya so. So babu a kaga akwai a ce kana siyasa, gwamna wanda ya yi sanata shekara 6, ya yi gwamna shekara 8, shugaban gwamnonin Najeriya na jam'iyyar APC, mataimakin shugaban kamfen na jam'iyyar APC na Najeriya, a ce an zo an kasai ko mazaɓa te bai iya ci ba. Har wani ya yi tunanin a tai a ce an ci, shugaban ƙasa na APC ya ci zaɓe. Inda ana jin kunya kuma ana lisahin kunya, to APC ta jiha Kebbi ba ta da abin da za ta faɗa ma shugaban ƙasansu da ya ci zaɓe Tinubu. Domin ɗan siyasa da gidansu yaka kuri, to ya faɗi gidansu. Ni Umaru Namashaya Digi, har in gama siyasa da yarda Allah ba ni faɗuwa mazaɓar Digi in Allah ya so.
Batun kayan
Amma gwamna ya faɗi mazaɓa te, rumfa te in ma ci da ƙyar. Gwamna shekara 8, sanata shekara 6. Ba wani abu ba ne Alhaji, kakka wahal da kanka. Mutane an samu abubuwa, Allah ka san karantar da mutane shi kai. Sai ya karantar mu. Yanzu kowa Allah ya ba gwamna jihar Kebbi zai dawo shi koyi da su Adamu Aliero wurin dasa alheri.
Idan aka samu aka samu.
Kowa Allah ya ba gwamna jihar Kebbi ba zai mai da gwamnati tashi ba. Zai tsaya ga inda an ka tsaye sai don rantsa sai an kai da Alkur'ani. Amma da ya riƙa mulki ya mai da kowa banza, to yanzu kowa Allah ya ba ya samu ilimi, ya ga wada na baya sun ka zama, ya ga waɗanda sun ka biyo ba sun ka zama. Kaga Adamu Aliero an ga wada ya yi. Sa'idu Usman Nasamu Ɗakingari an ga wada ya yi. Yau wanga an ga wada ya yi. Saboda haka kowa Allah ya ba gwamna gobe sai ya duba mutanen ga uku da wa ya kamata a yi koyi. Kaga in yana son zama lahiya ya san Rugum zai koyi da Rugum. Kasan shi Adamu Aliero Rugum kenan, ƙarshe kenan a jihar Kebbi in Allah ya so.
Me Rugum ƙarshe?
Rugum. Allah kai suka tsoro dattijo. Allahu akbar.
Batun kana maganar kayar da shi wato gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Bagudu.
Ƙwarai.
Mun gani akwai gwamnoni ina ga sama da shida waɗanda su ma wato makamanciyar wannan takarar ce suka yi a jihar Kebbi, kamar yadda shi gwamnan jihar Kebbi ba. Akwai Samuel Ortom na Benue, akwai wato su Biano na wato Enugu, akwai su Barista Solomon Lalong da suka faɗi. Ba ka ganin cewa taswirar siyasa ce ta juya ma, ba wai abin da kamata a ce an yi la'akari shi ba, da aka yi la'akari su ma waɗancan gwamnoni?
Ai in ka duba shi Atiku Bagudu, duk siyasar da ya yi, ci mai aka yi siyasa.
Ci mai?
Eh.
Ban gane.
Ci mai zaɓe aka yi.
Ba shi ke ci ba?
Ko da alama, shi ya sani, mutane sun sani, na sani, wani ya sani.
Su wa suke ci mai?
Jama'a. Ire-iren su Adamu Aliero da yaransu, mu kenan. To lokacin da ya sha giyar mulki, sai ya ga bari shi kore masoya, na sha yi magana wurin ga shi kawo makiya.
To kore masoyan nan, Allah baya zalunci. Ka tuna fa, shi wannan Atiku Bagudu ba gwamna ɗaya na ba fa. Shugaban gwamnonin jam'iyyar APC na Najeriya na, ka tuna wannan.
Na ƙasa baki ɗaya.
Yawwa. Kuma shi an mataimakin shugaban cin zaɓe na shugaban ƙasa.
Kuma sun ci.
Ka tuna wannan fa. Sannan ya yi sanata shekara 6. Ka tuna wannan fa. Ya yi gwamna shekara 8. Ka tuna wannan. Akwai sauran abubuwa, amma dai don kan mu tai nesa ya sa ni tsaya nan. To abin da ya bani tausayi da dariya, ni Umar Na Mashaya ina roƙon Allah, duk wani abu da zan zama wanda sai na sa an kashe mutum ko na kashe mutum guda ni ka zama, na roƙi Allah kashe hore min abin nan.
Bari mu dawo.
A bari in ɗan haɗi nan. Mun yi zaɓe lahiya, an gama zaɓe lahiya, a faɗi sakamako can wuraren da kaka magana jihohin nan shidda. Ka bincika, akwai gwamna guda da ya ce sai dai a kashe mutane, amma shi bai yadda a ba da zaɓe ba?
Kafin mu kai nan.
Ok, to kana da wanda ka san haɗi kamar kai can?
Matsayinka na masani siyasa wanda ya ga jiya ya ga yau za mu ce, a wannan faɗuwa ta shi mai girma gwamna ba ƙaramin abu ba ne a ce mutum yana riƙe da baitulmalin wato jama'a. Babbar kujera irin gwamna da yake da ƙarfi a jiha da ma ƙasa ma baki ɗaya, da aka yi la'akari da gwamnonin Najeriya da suke da ƙarfi. A hangenka, matsayinka na masani siyasa, ba rigar PDP ba, me kake ganin ya kayar da gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Bagudu? A hangenka.
Cin amana.
Ka ce cin amana. Warware mana wannan cin amana.
Amana da ya ci, ya mai da dukiyar gwamnati tashi ba ta al'umma ba. Ko kai awwa Atiku Bagudu, ko APC ka kai bai ganin ka bakin komi. Ko APC haka cikin bakin ciki hake, ko APC hake cikin takaici kake, ko APC kake cikin damuwa kake, ko APC kake ka samu matsuwa, duk jihar Kebbi babu inda haka zuwa a kwance ka. Lokacin da Adamu Aliero ya yi mulki, in ka samu matsuwa baka samu ganin gwamna ba, sai ka tai can, sai ka tai can, sai ka tai can a walwale ka. Har da shi Sa'idu Usman Nasamu Ɗakingari da ya mulki, akwai wuraren da in baka iya gani ne kana zuwa a walwale ka. Wannan gwamnatin kowa a ɗan jihar Kebbi cikin wahala shiki, babu inda haka zuwa a kwance ka, babu inda haka samun sauƙi. Shi ko Allah ya ɗauki rayuwarmu amana ta hika ba duk wanda ya ba amana. La'alla in an baka amana ka yi adalci, ko kuma in an baka amana ka yi wa da ranka ka so. To shi ko in ka yi wa da ranka ka son nan, wallahi amana Allah bai ƙyale ka. Ni ban kai wurin biɗar gwamna ba, amma Adamu Aliero ya taɓa gwamna, amma duka bai yi hasada ba, ya ja Atiku a zo a yi. Mallamawa ya to a bi Atiku a zo a yi. Aka ja duk ire-irenmu, ni Atiku da kai ne biɗan a zo a yi. Aka zo tun mulkin gana farko nika ce ma Atiku Bagudu, kana ƙoƙarin sake masoya, a gyara, ana cewa ai mahitini nike, a gyara, ana cewa mahitini nike. To yau kaga waɗannan amanonin har da cikin gidan su Atiku Bagudu, na tabbata akwai wanda bai zaɓe shi ba.
Kana maganar cin amana.
A ƙwarai.
Da aka ce cin amana, ka bayar da misali kamar da wato riƙe kuɗaɗe. Abin da ake cewa kai kuɗi ne kake son a sake, sake a yi walwala kuma ba a sake ba lokacin yana ɗaya daga ciki, su ne kake magana. Amma duk abin da suke magana cewa kuɗi na baitulmalin jama'a na jama'a ne. Akan kashe kuɗaɗe ne inda sai kamata. Kai ka ba da misali cewa wai rashin walwala. A ƙa'ida kuma kuɗaɗe da kake magana cewa a saka kuɗaɗe na jama'a ne na aiki. Me kake nufi da shi ita wannan maganar da kake?
Alhaji, ai kuɗi an ka ce na jama'a. Kaga na jama'a an ka ce, ba na Atiku Bagudu ba. Kanan ka taimaka. Kuɗi na jama'a. To sai Atiku Bagudu ya mai sai nasu, nashi shi ɗai. Kowa ka halaka ya daɗe. A jihar ga an kai fagen mutum bai da lahiya ba iya taimako ne ga gwamnatin jiha ya warke. Lahiya baka da, kawa gwamnatin jiha aiki, kana cikin aiki tare da gwamnati Atiku Bagudu, amma a barka ka halaka. Akwai 'yan majalisu, akwai kantomomi, akwai wa waɗanda sun halaka ba su samu taimako ba, wanda ke duk gwamnati da sun ka wuce ba haka an ka saba ba. Shi mai rai, ana iya taimakon yaro in bai da lahiya, ana iya taimakon babba in bai da lahiya, ana taimakon tsoho in bai da lahiya, ana taimakon mace in bai da lahiya, ana taimakon namiji in bai da lahiya cikin dukiyar gwamnati. Sannan ana amar da waɗanda ba su da halin aure cikin dukiyar gwamnati. Ana ciyar da waɗanda ba su iya ci da kansu cikin dukiyar gwamnati.
Ana yin SA, ana yin advisors, ana yin abubuwa da yawa cikin aikin gwamnati.
Shawara ba?
Yawwa, amma wannan gwamnati duka an ka lankwashe, an ka kiya, sai yanzu ga wai da an ka to zaɓe sai ka ce ina aka kaɓa wannan list. Alhaji, ina faɗa maka, ba son nika in tsaya ina doguwar magana kan Atiku Bagudu ba, saboda duk mutumin da ya san jihar Kebbi ya san Allah ya biya ma al'umma ga Atiku Bagudu.
Ya biya musu ta ina ya biya musu?
Alhamdulillah, ai da an ce gwamna shekara 8, senata shekara 6, ya faɗi rumfate, ya gwada rashin taimakon ya ɓaci, ya gwada babu mutane, ya gwada ba a zauna da mutane lahiya ba, ya gwada ba a mutunta mutane ba, ya gwada ba a taimaki mutane ba.
Batun shi wannan zaɓen wato na majalisar wato Kebbi ta Tsakiya, kama a gudanar da shi, akwai bayanan da ake ta yadawa na cewa ita wannan jam'iyyar taku fa ta yi da karfa karfa ne ta samu nasarar wannan zaɓen. Akwai inda ake cewa wato an yi yawo da wato turame da kuɗaɗe da ƙarfi da ƙarfi dai aka dai an dai samu kuri'un jama'a. An ga yadda kuma wato 'yan jam'iyyar ku suka zo ka yi dafifi ita cibiyar tattara sakamako, suka daddafe wurin, suka wato dai za a yi dai. Akwai kurakurai da ake ganin da yawa kun tafka har kuka kai ga wannan nasarar.
Alhaji, idan kurakurai muka tafka kamar yadda shi mai faɗi ka faɗi misali, a to yanzu zaɓen da an kai mai na farko da su Adamu Aliero an ka zaɓe shi, wanda an kai mai na biyu da su Adamu Aliero an ka zaɓe shi, duk ba a yi kuskure ba sai yanzu da ya faɗi. Sannan gwamnati ita adda makamai, ita adda komi, ka yadda ta faɗi. Sannan shi da kai ne fa ga gwamnati mai mulki an ka anshi mulki an ka bashi. Duk lokacin ba yi magudi ba sai yanzu har ya ja mutane a yi ɗira, a yi ɗira, kowa ka mutuwa ya daɗe. Alhaji, na jinjina ma Cika Malami, duk da yake ɗan jam'iyyar suna ta APC. Na jinjina ma Dr. Hali Bala Jikan Daudu.
Da suka yi mai?
Yawwa, saboda yadda Atiku Bagudu ya shirya tsarin tahiyar wagga zaɓe da ya ga ya faɗi, idan ya samu wanda ya kaso in Kebbi na ƙarewa a ce shi na yi mai. Amma dukkanin waɗanga mutane sun kai ruwa da tsaki cewa ba su da abin da ka yarda su ruguje jihar su. Kuma alhamdulillahi, in ka duba yanzu Cika Malami, wani zai ga yabon Cika, a'a wallahi ni ba yabon Cika nika ba, musulmi nake, adalci nika wa kowa. Atiku Bagudu a jihar Kebbi ya yi sanata shekara 6, ya yi gwamna shekara 8. Duk jihar Kebbi bai da inda yake da koda kamfanin pure water.
Baka sani.
A'a, dan Kebbi nake, akwai a faɗi, a taho na a faɗa muku inda yake.
Ka ce kai baka sani ba.
A'a, ni ba birnin Kebbi, Alhaji, ba kuri aka yi min da ita ba, ba ni da gidan uwa birnin Kebbi, ban da na uba, amma birnin Kebbi ita a gari na na farko, nan ni karatun allo.
Eh, a nan garin.
Eh, nan ni karatun allo ko? In ta firamare Digi an ka ba da hutu, nan ni ka tahowa, nan ni sai da arake. Ka gane? Nan ni sai da lemu, nan ni sai da gwaiba. Kusan rayuwa gaba ɗaya mafi yawa birnin Kebbi a gari na na farko. Daga Digi muka biyo wa Kola, Zuguru, mu taho hannan garin ga, daga Zuguru mu biyo wurin Maliki sai Kola, mu biyo Tarasa mu taho garin ga. Saboda haka ni ba bako ne garin gaba. In Atiku Bagudu na da wuri guda inda ya gina inda aka shan pure water nashi na, do Allah to a wada.
Wannan ba a sa Tunda ra'ayin mutum.
Sannan ya haƙuri. A saurara ka ji. Yanzu ko baka so sai ka ce Cika Malami da ya samu dama ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To Cika Malami na da a yi faɗa garin su?
Bai yadda.
A saboda in an kai faɗa garin shi ya bi da arziki ya dasa garin su. Kuma duk inda an kai faɗa sai an yi kone-kone. In an kai kone-kone, mai arziki ga gari aka kuna. Ina so ka fahimce ni. Wanda bai da kokobo ga gari, bai da komi ga gari.
Yanzu
wannan kaga kuma Dr. Hali Bala Jikan Daudu shi ma ya yi ruwa da tsaki cewa su ba su yarda da abin da za a yi wanda ya saba ma doka, su kan ba su goyon bayan abin da zai kashe mutanensu.
A ina ka samu tabbacin cewa shi?
A'a Alhaji, ni fa ina so in faɗa maka. In na faɗi magana ba ni wa kowa ƙazafi. Kuma ƙazuffan da aka yi ma juna, Alhaji, matsayina na musulmi ni bai yarda in yi ba. Ai Cika Malami ba shi waya da ni, ban waya da shi, ba mu hulɗar siyasa, fati ne daban, fati na daban. Amma tun da ya yi gaskiya sai na faɗi ya yi gaskiya. Ya kore mu al'ummar jihar Kebbi Iblis, kada a yi kashe-kashe a samu matsala, domin in an yi kashe-kashe shi Sai an zargai. Shi ka wanga ta ta ƙare. To shi sai a zargai ya an kai. Sannan an kai kashe-kashe, an ka duba cikin masana'antu ne guda an ka sa wuta, shi ya asara. Wanda bai da ko inda aka kara kumallo shi na zama daidai da wanda ya gina mutane. Sannan shi Dr. Hali Bala Jikan Daudu, kaga ai da yake ya san ciwon kai ne, ma'ilmanci na, kaga tsaye shi bai yarda ba. Sannan ina so in faɗa maka, ai ko yan APC da aka yawo da su ana batun ai kashe-kashe, ai tashin hankali, masu hankalin cikin sun san ba aikin hankali na ba. A jihar Kebbi ban mu taɓa wannan ba, amma saboda ɗaya ka faɗi ka biɗi komi ka faruwa daɗe.
Kana maganar kashe-kashe, sanin na dai da jihar Kebbi a tarihin da muka tarar kuma muka sani cewa jihar Kebbi wato jiha ce wadda ta gaji zaman lafiya da ake siyasa mai tsafta. Don gacin ma ana saka wannan jiha a cikin jihohin da suka fi kowace zaman lafiya. Batun kashe-kashe, mun ga yadda wannan zaɓen ya gudana lami lafiya. Kayan maganar kashe-kashe, sai wasu su yi mamakin cewa a ina ne aka kake magana aka shirya wannan kashe-kashe?
Alhaji, wanda ya yi ƙoƙarin ka a ba da sanarwa. Wanda ya yi ƙoƙarin ka a ba da sanarwa, Alhaji, gwamnati mai mulki a yi zaɓe a kashe ta, ta komo duk gwamnonin nan da aka kasuwa, kowa salamun salamun ya basuwa.
Mu dawo
Kuma nan jihar Kebbi an kada Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari, shi na gwamna, kuma ya ɗaya basuwa salamun salamun. Najeriya gaba ɗaya an kada Goodluck, kuma ya basuwa salamun salama. Amma a'a, shi wanga dole fa bai dangana ba. To wallahi na faɗa maka Alhaji, in dai amana gaskiya ta.
A gare ka muke jin bai
Ka saurara, a yadda dangana dole, saboda bai samu goyon bayan waɗancan mutanen ƙwarai Saboda ka amana Alhaji, amana ta ba Tinubu ba.
ba. A bayanan da muka
Kowa ka cikin shugaban ƙasa, da yarda Allah Atiku Bagudu ba zai unhwana ba. Atiku Bagudu dai wanga na jihar Kebbi, da yarda Allah ko ina da ana ba zai unhwana ba.
A yadda kake gani.
Allah ai bai ƙyale shi. Allah bai ƙyale Atiku Bagudu, ni nika faɗan maka.
Kana magana salama salama.
Eh, salamun salama. Allahu akbar.
A larabci kenan. Batun shi wannan wato maganar da kake yi. Mun gani lokacin an zo an yi zaɓe lami lafiya. Kuma ita hukumar zaɓe bayan ɗan jan lokaci da ta yi a bisa wasu dalilai da ta ba mu, ta baiwa manema labarai na wasu ɗan abu da aka samu, ta zo ta yi sanarwa. Kuma su 'yan nan jam'iyya mun ga sun karɓi wannan wato sakamako, su 'yan jam'iyyar APC. Ba mu ji wani abu ba. Amma ka ce an zo an yi wani abu, shine ban gane ba. Na mu a ganin mu lafiya ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi sana kuma sun yadda.
Yanzu Don Allah Alhaji, ya tambaye ka, ma'aikacin university, Jami'a, wa ɗauke shi aiki?
Jami'a.
APC ta ɗaukai aiki ko PDP?
Ita hukumar zaɓe.
Alhamdulillah. To hukumar zaɓe ta ɗauke shi aiki, me yasa bata tantance mutanen ƙwarai waɗanda adda aƙida ta ba su aiki, ta ɗauko shaiɗannu mayaudara maƙiyan al'umma waɗanda sun yi son ƙasarsu ta ƙone bisa ga ɗan abin da suka samu? Ai maganar ya ɓace, ai maganar banza ta. Har gobe har jibi Alhaji, gwamnati mai mulki muka zargi da wannan aikin.
Zargi kace?
Eh, alhamdulillah.
Ai a irin na tambayi wani
Har gobe an ka hito da shi wannan mutumin. Kuma shi wannan an ƙare mai rayuwa fa. In miliyan nawa an ka bashi, an ƙare mai rayuwa. Don hajji ko kire sai sun yi da sun sanin.
Ya mutu ne?
A ai abin da ya yi, abin kunya wanda ya yi. Ka gane? Ya gwadi jahili ma wanda bai taba shiga aji ba, ai haka na abin kunya na, balle wannan ce wai har lecturer na a wata makaranta ta ƙasa, lecturer. Wannan mutum da wanda ya sa shi, wallahi a rayuwa ban taba mutane Allah isa ba.
Wato
Amma ina faɗa maka da wanda ya sa shi, da wanda ya taimaka shi, da shi Amana al'ummar mu da ya ci na ɓanna muna lokaci, Allah san ban mu yahe mishi ba.
Alhaji Umaru, Alhaji Umaru, ina zuwa. Ina zuwa. Wato kana maganar tantance ma'aikata. Ni ko a wata tattauna da na yi da wani masani mai shirya al'amuran kullum, ya shaida mana cewa irin wannan ɗaukar ma'aikatan da ake yi, ma'aikata ne ake ɗauka na wucin gadi. Kuma a dalilin shi wato ɓacewa wannan mutum da kake magana, ni da kai da su da ita hukumar zaɓe da ita gwamnati gaba ɗaya, babu mai iya ba da takamammen dalili. Shi yasa ban so kai katsalan ba, mu sani ba, ko baka sani ba, ni ban sani ba, ita su ba su sani ba, cewa akwai kila dalili mai ƙarfi da yasa dole ya yi ɓatan dabo ko kuma wasu dalilai suka same shi ko abin ga. Baka ganin cewa nan ma wata hujja ce da ka zo ka yi gaggawa ga masallaci ba ka yi wannan tunani ba?
Ai da ya ɓace, wace santa yake?
A wata mazaɓa aka ce?
Wata mazaɓa cikin birnin Kebbi. Duk ƙauyawan da sun kayo aiki sun dawo lahiya lau. Wata mazaɓa cikin birnin Kebbi, idan ba ɓoye shi an kai ba, sai mu ce ga gawa te can, ko ya faɗi bai da lahiya an kai shi asibiti. Don inda daga ƙauye yake sai a ce a wannan ƙauyen kila ko sace shi an kai ko kaza, amma mazaɓar birnin Kebbi, sannan kuma mazaɓar birnin Kebbi fa nan ya yi ni, nan ya yi aiki, an ganai, an yi komi, amma wai ya ɓace tunda Atiku Bagudu ya faɗi. Inda Atiku Bagudu bai faɗi bai ɓace, amma tunda Atiku Bagudu ya faɗi ya ɓace. To mu nemi Allah isa wahalshe mu, ya hana mu da kwanciyar hankali mu da uwayenmu da yan uwanmu. Wallahi ba mu ya hakken mu ba. Mu nemi shi Allah ya isa.
To a ɓace tashi ba ta tasiri ma da za ku
Ba ta yi tasiri ba, amma mun wahala. Maimakon a faɗi sakamakon zaɓe cikin lokaci, kwanan mu 2 bakin wannan wuri zazzaune, kwana 2.
Kuka da kuka dake.
Eh.
Sanata Adamu Aliero ya samu nasara shi da Garba Lawal Mai Doki. Da shi da Garba Lawal Mai Doki ce, amma a wancan ɓangaren na Kebbi ta Arewa an ce akwai wani rito da ya shigo wanda ne yasa akwai wasu mazaɓu da za a ƙara zaɓe a wannan makon da muke ciki. Baya ga waɗannan sanatoci akwai wasu kujeru da aka ganin wato kun samu nasara, kamar wato na majalisar wakilai guda uku ne zuwa huɗu na gani.
Alhamdulillah dai mun dai samu nasara.
Amma ba duka kuka cinye ba. Yanzu haka akwai zaɓen da ke haro mu na gwamnoni wanda ake ganin cewa wata babbar barazana ce gare ku, cewa idan ba ku samu nasara to buƙatar ku ba ta kai ga biya ba. Nan ma a yankin Kebbi ta Kudu an ganin ma wato shinkafa da wake aka yi, sanata na jam'iyyar PDP, ɗan majalisar tarayya shi ma na jam'iyyar wato APC. Ba ka ganin cewa wannan shinkafa da wake wato zai iya kawo mu jam'iyyar wato PDP a jihar Kebbi a gurin da kuke yi wato na kawo sayin da kuke buƙata, kai kawo muku cikas ga wasu al'amuran da kuke da guri?
Ai Alhaji, ina so in faɗa maka da rahama Allah da yarda ta, idan aka yi zaɓe jibi Bande zai zama gwamnan jihar Kebbi sabo da rahama Allah.
Shi Bande?
Eh, in Allah so. Ba kiyayya muka yi da wani ɗan takara ba, a'a, ba wannan ba ne.
Da me kake kafa hujja kana ikirarin nasara?
Hujjoji masu yawa.
Yanzu kafin mu kai na wannan tambayar da ne maka, wannan shinkafa da wake da ta kace me yanzu. Kun samu nasara, su ma sun samu. Wace illa ce kake ganin ga jam'iyyar ku? Baka ganin cewa wannan wata barazana ce gare ku kuma?
Mu ba mu kallon barazana ga jam'iyyar mu domin 'yan siyasa muke, kuma ina ƙara faɗan maka musulmai. Saboda mu yadda Allah ka ba da nasara kuma shi ka amshe nasara ga wanda so, ba hasada muka yi ba. Kuma lokacin da aka ce su wane sun ci zaɓe an ka ba su, mu ba mu jin ciwo. Yanzu kana magana Tinubu, na faɗa maka ni ban da baƙin cikin Tinubu ya ci zaɓe, kuma ba mu da baƙin ciki mu, mun san haka Allah ya ga dama ya shirya. Ka gane shirin Allah kuma shi ya shiri. Amma dai ina baka tabbaci wanga zaɓe da za a yi jibi, ba ni tsammanin mutum ya yarda ya kaɗa ma APC kuri'a, domin in ka kaɗa ma kuri'a APC kuri'a har yau ka taimaki Atiku Bagudu. Amma kaga ka yi siyasar ka ta PDP a kai ƙarshe, Atiku Bagudu jiha a kakkaɓe shi, Tinubu ya tabbata bai iya yin komi. Amma har yau in ka zaɓi APC ka taimaki Atiku Bagudu.
A bisa wani magana da 'yan jam'iyyar PDP suke yi a jihar Kebbi cewa sun so a kayar da Atiku Bagudu ya zama wayan. To amma dai yanzu wato har yanzu ake ganin yana fanan, tunda ɗan jam'iyyar su ta APC shine wato mai gayya mai aiki gaba ɗaya. Wannan ne yasa ake ganin cewa duk abin da kuke da wuri ba zai iya samun shi ba. Ba mamaki idan aka rantsar da Ahmad Bola Tinubu ko shi ba ta wata ba shi wata babbar kujera.
Wace jiha?
A nan jihar Kebbi ko a matakin ƙasa misali.
Ai yanzu shi Tinubu fata te in ya rantsar suwa an ka rantsar sai ya ɗauko mai son mutane dole. Don yanzu in ya ɗauko Atiku Bagudu ya bashi wata babbar kujera, ya san halin Atiku Bagudu wanda ya zama mini shekara 6 yana senata, ya zama gwamna shekara 8, al'umma na kuka da shi. In ka ɗau kujera ka bashi, wa zai taimaka tun da jibi zaɓe za a koma? Ai shekara 4 ga wanda Allah gwada maka kaman gobe na. Tinubu zai kwankwasa jihar Kebbi. Ina mai son mutane, ina mai kawo mai mutane, ina wanda a tare da mutane. Ba wai haka ɗaya ɗaukowa ne ba. Eh, ya kwankwasa jihar Kebbi wa'ad da mutane, wa mutane kaso, wa taimaki mutane. Kuma wannan dole wannan gaba siyasa, ɗan siyasa ba sai an ce mai taimaki mutane
ba. A al'adar shugabanci ba wai doka ba, idan aka je wato raba mukamin gwamnati akan ga waɗanda sun kai kamar za a ce su kai ruwa su kai tsaki, suna ake ɗauko wani lokaci akan ba mukamai. Wannan maganar da kake yi wato Ni dai a sani na ƙasar nan ba a irin wannan binciken cewa a binciko yanzu yadda ake raba mukamai, yadda ake zargi waɗanda wato suke da fifi in kaka gida ne ake ɗauko a raba mukami. Wanda ake tunanin cewa fa akwai fa yiwuwar nasarar Ahmed Bola Tinubu da ya samu za a jawo Atiku a wata babbar kujera da za ta iya zama rigar kariya gare shi, wadda ku tunanin da kuke yi ta sauya muku tunani.
Ok, kada an binciki hakkin jihar Kebbi?
Hakke wannan daban.
Alhaji, ina faɗan maka. Na ƙara faɗan maka. Amana mu mun yadda gaskiya ta. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana zalunci ga kanshi. Shi da ya halicce mu ba da kayan mu ba, ba mu ma san zai halicce mu ba, ya hana. Sannan da rahama ce kuma ya jero ni'imomin da ya yi muna. Sai ce, "Law anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahri yamudduhu min sab'atin abhurin ma nafidat kalimatullah." Ka duba hikima Allah kenan fa. Eh?
Na'am.
To, sannan kuma sai ƙarshe, "Alam naj'al lahu aynaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahum najdain." Ka duba hikimar Allah. Ka duba duk waɗanda abubuwa da yawa da Allah ya ma mutum na hikima. Amma an ka wayi gari, duk wanga abu da Allah ya muna sai ce ya hana ma kai ne zalunci.
Na'am.
Saboda haka mu kanmu yi zalunci.
Ga zaɓe nan na haro mu na gwamnoni da za a yi a ɗan kwanakin nan masu zuwa. Nan ma ake ganin wani babban ƙalubale ne a gare ku, ku 'yan jam'iyya. Kake ganin wannan zaɓen zai kasance?
Zaɓe alhamdulillah, ko da na faɗa maka da yadda Allah bande zai ci zaɓe in Allah ya so.
Yanzu alal misali a yi zaɓen nan, wato shi ma ya ƙi cin zaɓe, ya za ku kasance?
Kamar yaya?
A alal misali yanzu a ce
Hasbunallahu wa ni'mal wakilu.
A alal misali.
Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Alallahi tawakkalna. Ka gane? A ina sai in faɗa maka.
Ni misali nake bayarwa.
To yanzu saurara. Yanzu in mutumin jihar Kebbi ya zaɓa inda Atiku zai zama wani abu, ai ya kashe kai ne. Mu fatanmu.
Ban gane kashe kai ba.
A ƙwarai da gaske. Atiku Bagudu ya sake wata dama a jihar Kebbi. An yi gwamna shekara 8, an yi sanata shekara 6. Nan wurin na taɓa, na sha zuwa na ce muku, in akwai wanda ka iya zuwa shi karanta muku ayyukan Atiku Bagudu na shekara 6 sanata ya taho. Har yau mun biɗa, don Allah ya taimaka mun a zo a karanta.
Ba mamaki kila idan
in an ka zo sai dai a yi ɓace-ɓacen banza. To abin da ka so in faɗa maka.
Ban tare numfashinka ba. Ba mamaki idan ya samu kila wannan nasarar, ba mu sani ba, kila wasu abubuwa da suke manufar zuciyar shi kila ya gyara kamar yadda kuke zargi, ya je wasu ayyuka. Waɗannan shekarun da ya kila yana duba taswirar ƙasa ne, ba mamaki inda ya samu wannan nasarar kila zai iya yin wasu abubuwa da ba ya tsammani ba.
To mu kan muna roƙon Allah kashe ba nasara. Wallahi Atiku Bagudu, ban ce wani ba, ni ba ni wa kowa irin wagga addu'a in ba Atiku.
Tambayar da na maka, ta ya kake ganin wannan zaɓen zai kasance na gwamna?
Wanga zaɓe lahiya lau za a yin shi, kuma da rahama Allah jam'iyyar PDP adda nasara. Saboda ni na san mutumin Kebbi mai hankali, Ɗan jihar Kebbi mai hankali, mai tausayin al'umma, duk inda za a bi Atiku Bagudu hicira.
ɗan jihar Kebbi.
Alhaji, duk dukiyar da ta shigo jihar Kebbi, Atiku Bagudu maishe ta yayi tashi. Al'ummar da suka kamata su unhwana da ita ba su unhwana da ita ba. Sannan yanzu a wayi gari ka sake dangwalawa cewa ka bi ɗa mai matsera. Ai wannan lalacin ma ban tunani.
In ka danna zaɓen gwamna ka
A ƙwarai, a ƙwarai. Ai da ka dawo ma APC, Atiku Bagudu ka taimaka.
In ji ka.
A haka a gaskiya.
Yanzu a ƙarshe ana ɗaga mana hannu, babu lokaci, yana batun wato yi mana. Menene saƙon ka ga al'ummar jihar Kebbi?
Saƙo na ga al'umma, mun yi zaɓe, kamin saƙo ga al'umma, saƙo ga hukumar zaɓe
mai zaman kanta.
Mai zaman kanta.
Ta jiha ko ta ƙasa?
Da ta ƙasa da ta jiha. Wannan mutanen da za a sake zaɓe shi jibi ranar Asabar, Allah kamar da aka faɗi na ɓangaren Argungu zuwa Bagudo da nan Maiyama.
Can Kebbi ta Arewa ba?
Eh, da sauransu. Kasu taimake mu, kasu taimake su, tsaya a yi zaɓe na gaskiya wanda duk Allah ba su bashi. Zaɓen gwamna na tahe. Irin wannan mayaudari da ka gudu da kayan mutane da ire-irensu, wallahi su ja kunnen ma'aikatansu. Ba mu yarda da shishigi, ba mu shishigi. Maganar wai ai muna shishigi mu kwanta babu. Saboda haka su ja kunnen ma'aikatansu, ma'aikatansu su yi aikin da sun ka ta yi. In sun ka sa son rai, wallahi muna sa son rai.
Akwai doka ai.
A'a, ai in dokar ta muka magana a biya. In mutum an ka bi doka, mun yadda mu yi ma doka biyayya, don da mu da shi 'yan ƙasa muke, ƙarƙashin doka muke. In mutum ya bi son rai, wallahi muna sa mai son rai. Saboda haka zaɓe, hukumar zaɓe ta duba mutanenta, Maƙiya zaman lahiya, maƙiya al'umma, duk inda suke ta jaye su, ta sayo mutanen ƙwarai. Ita an ce muna babu ruwanta da fati, babu ruwanta da wani ɗan siyasa. To in ko da zaman kanta ta kai, kuma waɗanda an kasa aiki mutanen ƙwarai na, to su yi aikin da aka gabansu.
Mai zaman kanta ce ai.
Wanda duk bai yi aikin da aka gaba ne ba, abin da ya samai shi ya bi abi ne. Kuma ina kira ita hukumar zaɓen nan fa da an ka ce zaman kanta ta kai. Wani abu da ya faru cikin zaɓen ga.
Ba an ka ce ba, haka take.
Sai ya zama wannan BVAS da suka magana.
Na'urar tantancewa.
Na'urar tantancewa. Sai ya zama har da sanda an kai da card reader ya yi ta inganci.
A yadda ka ce.
A'a, ai abin da suka faɗa muna daga rumfar zaɓe ma zaɓe na iya zuwa sakamako Abuja.
A can Cibiyar tattara sakamako ta ƙasa ba?
Su sun ka faɗi. Yawwa. To duk abin nan da sun ka faɗi ba a yi ba. Amma lokacin can da an kai aiki da card reader, wallahi Jega ya yi ƙoƙari. Allah ya san Jega ya yi ƙoƙari, ya yi ma al'umma adalci.
Shi wannan bai ƙoƙari ba?
Bai yi ƙoƙari ba. A ƙwarai ya kai ƙoƙari haƙuri.
Mun ga ko
Shugaba in bai yi ƙoƙari ba. Shi yasa ya faɗi ga wada za a yi, ga wada za a yi, ga wada za a yi. To yanzu mi ba a haka nan ba? In shugaba ya ce kaza aka yi, abin da ya kamata a yi haka nan. Saboda haka ba a yi haka nan ba, akwai wuraren da haka ɗaya zaɓe hike sake. Wanda ke in gaskiya na daga nan direct mazaɓa ko runwa aka ce zaɓen hitai wadda an ka ce. Kuma shi a babban matsalar da ake ciki har yanzu, wannan zaɓen na ƙasa da an ka yi, magana ta tsakanin da Allah bai birge ba, domin hukuma ta ce ga wadda za ta yi kuma ba ta yi ba. Saboda wannan zaɓen gwamnoni, a tabbata hukuma ta yi shi wadda ta ce. Matakin ƙasa, mu har yanzu ban mu gamsu da zaɓen da an ka basuwa ba. Kuma muna jiran abin da hukuma za ta yi, ba mu ɗaukar doka ga hannunmu don muna da biyayya, muna da ɗa'a, kuma mun yarda da dokar ƙasarmu. Saboda haka mu har yanzu ban mu sake ba, har yanzu ban mu sududa ba. Mun tabbatar da gwamnati da 'yan APC da hukumar zaɓe sun yi wa da suka so, amma muna jiran hukumomin na shari'a masu adalci za su yi muna adalci.
Yadda kake zargi.
A ba zargi ni kai ba, ai bayyane abin yake. Kaji abin da Dino Melaye ya faɗi, kaji abin da mataimakin da wanga mi suna ne Inyamurin nan ya faɗi. Saboda ba wani abu ba ne.
To Allah ya sa sun ji wannan kiran naka.
A za su ji.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu, saboda babu lokaci ana ɗaga mana hannu, tilas ana ya kamata mu ja wato ragamar wannan shirin. Sai kuma lokaci da Allah ya kai mu. Godiya ta musamman da Alhaji Umar na Mashagi da ya dawo domin ci gaba da yi wa 'yan jihar Kebbi bayani game da wannan zaɓen da ya gudana. Muna godiya ƙwarin gaske da ka dawo. A satin mai zuwa idan wato zaɓe za mu ga da kasance, muna fatan za ka dawo shi ma domin wato ci gaba da wannan bayani.
Insha Allah zan dawo gidan gara sunan Bande ya ci zaɓe, insha Allah.
Na san wannan zaɓen ya fi zafi, kai ya sa ka gudu kuma.
A wani na faɗa maka in Allah so, ani ban da dabara sai wanda Allah ya min.
To Allah sa.
Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Saboda haka ni ban ɗaukar rayuwa irin.
Allah za ka dawo.
Amin, amin.
Da fata Allah mai da
Na gode, na gode, na gode.
Yanzu kan a madadin shi Alhaji Umar Mashaya, sai ni da na jagoranci wannan shirin, Abdulrahman Abdulrahman, da hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin na Equity TV, nake cewa ku mu haɗu ku a wani jiko domin kallon wani shirin da za mu kawo muku. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.